Nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba, ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci ko samu ba. Mu bar buri daga masana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba, ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Sana'a Sa'a. Masu kallo, kamar yadda muka san, wannan shi na Sana'a Sa'a shiri ne wanda kan zagaya domin tattaunawa da matasa maza da mata, musamman waɗanda suke da sana'o'i na hannu, wato sana'o'i na dogaro da kai. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda ke kasancewa jagora a cikin shirin a kowane mako. Masu kallo, yau ma dai shirin ya ci karo da wani matashi a nan cikin birnin Katsina wanda yake sana'a kamar yadda kuke gani masu kallo, sana'a ce ta hada wato rariya da abubuwa da suke makamantansu a nan cikin Katsina, wanda kuma kai tsaye idan muka je tattaunawa da shi za mu ji irin abubuwan da muka saba ji a cikin shirin, wato nasara da ake samu a cikin sana'a, ƙalubale da kuma burukansu da suke da su a cikin irin sana'o'in nasu na yau da kullum. Kamar yadda gaya muku, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma a yau ina cikin birnin Katsina ne inda na ci karo da wani matashi wanda zai gabatar mana da kanshi da kuma jin cikakken tarihin wannan sana'a da kuma irin halin da yake ta kanshi a cikinta. To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
A to zan so ka gaya masu kallo sunanka, suna kallon ka yanzu, sai gaya masu kallo sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulkarim Gafai.
Ta Malam Abdulkarim Gafai, sai kuma sana'a daga tana ganin ta akan an ce ƙarin bayani na da kyau.
Na.
Sai ka musu bayani dan wani zai ita ne kila ga sai dai mana garariya, amma kila ba ita kaɗai kake haɗawa ba.
A gaskiya rariya kaɗai nake.
To shikenan. To Malam Abdulkarim, ga ka a kan bakin aikin mun same ka.
Na.
Kuma kamar yadda muka saba, kowanne tambaya ta farko shine dalili da ya sa ka tsinci kanka a irin wannan sana'a, kasantuwan cewa akwai sana'o'i da dama amma ka zaɓi sana'a ta rariya.
Na. Na.
Menene sirrin?
Gaskiya dalilin da ya sa tashi cikin wannan sana'a, ni dai haihuwan Gafai ne.
Nan cikin Katsina kenan.
Cikin Katsina. To kowa unguwar mu dai na tashi na ga kowa ita yake.
Na unguwar rariya kenan.
Yawa, unguwar rariya baki ɗaya nan kuka uku.
Na.
To muna ɗan goge masa silin haka, irin bisa in yi haka. Sai mu goge shi sili sili ya sallame mu. To ana nan ina da wani uban gidana. Sunan shi Kabir Tansha mai unguwar Hilin Hudu. Ya ja ni ya dinga zuwa da ni kasuwa ina mai yaro. Yau Allah da duk in mun dawo dai zai ɗan ba abin da zan ci da kaina. Ina nan Allah sa ni ma dai aka waye gari na fara yin nan.
Wato koya kai kenan?
Yau koyo ne.
Ba ita ba gado kai ba kenan.
A ba gado ne, babana magini yake.
To kamar yadda faɗa, kasantuwar kaga an taso ne ko kuma kaga akwai wata sana'a ta rufin asiri, kaga wani rufin asiri a cikin harkar ne kace bari kai koyi wannan sana'a, ko dan kaga ka taso ana yi da unguwar ne?
A gaskiya rufin asiri na gani, sana'a yawa gare ta unguwarmu. Saboda akwai 'yan blouse, akwai 'yan atamfa, akwai magina, ga su nan dai da yawa dai sana'o'i.
Sai ka ɗauki ka ce bari ka yi ta rariya.
Yawa sai na ɗau da gaskiya na ga manyan mu dai da sauran kowa dai na ga yayi gida nashi na kanshi. Kuma dai akwai ma wanda duk sun je Makka.
Duk da wannan sana'a.
Yau duk da wannan sana'a da motocinsu ko yanzu.
A wannan sana'a.
A wannan sana'a.
To Malam Abdulkarim, bari in ji ƙalubale da ake fuskanta ita a yayin koyon wannan sana'a ta rariya. Wannan matsala gare ta a lokacin da ake koyon wannan sana'a a yayin koyon ta?
Gaskiya mu dai ba mu da matsala wurin koyon ta. Saboda duk wanda ka sai yana yin ta gaskiya ɗan uwa ne na gida. Shi yasa in za ka zo dama da game da na ce ma farko muna guga silin muna sauransu dai. To gaskiya tun nan za mu dinga kallon ya mutum ke yi. Daga nan wata ran kawai sai a ce wani ƙara min ƙusa. To irin kamar ƙara ƙusa ya a sayi wannan rariya ₦150. Sai a ce a shi wani buga min ƙusa. Sai ka fara jaraba haka.
Na'am. Wato daga nan ake
Yawwa, to matakin farko kenan. Sai su fara baka ka kwali wannan.
Ka ga yadda ake yanka shi.
Shi ma. Ba au.
Ba har ma kalle kalle ma yi ta abu.
To, kana wani haka kana kan abu kana aikin kenan.
Eh, muna ta labarin mu, muna aikin mu ba matsala.
Wato abu na farko kenan da za ka koya a wajen fara aikin Ƙarin ƙusa, sai kuma Sai yankan kwali.
Yawwa, da za mu koya. yanka kwali. Na'am.
Kwalin akwai wani kwali na musamman ne da ya koko kowane kwali yana aikin?
A gaskiya sai dai irin wa'annan ɗin.
Me yasa?
To ai sun yi kamar irin kwali kaga na biske na mene ne kaga kauri gare. An aka ja shi ke cazi. Amma na ko lahiya lau gaskiya bai komi.
Kenan ana sai da shi ne daban kenan.
Yau sai da shi daban ake.
Na'am. Abin da nake magana ƙalubale a yayin da kamar makaniki yana nashi matsalolin in yana koyon kanikanci, kila inji ya faɗi ya ko noti ko wani abu ko ya goce ya faɗi mai duka wannan abin. Abin da ke nufi da ƙalubale a yayin koyon sana'a, akwai ita koyon sana'a rariya tana da wani matsala ne wanda duk mai koyon aikin rariya a yayin koyon sai ya fuskanci wannan. Saboda dalili kuwa akwai wannan nan a gida yanzu ko yara suna so su koyi wannan sana'a, amma kila sun fara wani ƙalubale sai ya zo same su suka daina, ko kuma suna so su fara, in sun fara din ƙalubale zai iya zuwa su daina wannan sana'a. Amma kila akwai wani ƙalubale dama ruwan dare ne a wajen duk mai irin wannan sana'a ya san shi. Shin akwai wani abu makamancin haka?
Gaskiya ba mu da ƙalubale.
Na'am.
Ƙalubalen mu kawai dai in tsotsa ya kai kamar in kana koyo mutum wurin buga ɗin ne ya bige hannu, to ne na iya cewa gaskiya bai iya.
Daga nan.
Yawa daga nan. Amma mu kuma kaga abu ya zama jiki. Ko yanzu duk da mu mun iya sosai din, mu ma muna kuskure ya buge hannu. Kaga ko zan cewa ba wani ƙalubale gaskiya.
Ko akwai shi kaɗan ne?
Gaskiya ko akwai shi kaɗan ne.
An buge hannu ai.
A wannan ƙalubale ne a buge hannu.
Ƙalubale. To Malam Abdulkarim, bari mu zo ɓangaren ita za a koyi sana'a. Idan za ka kana buƙatar wannan sana'a, yau ina so in dawo wannan harka taka. Da me da me nake buƙata?
Kusa, silin da sauransu, da kwali, da fata, da waya, da yadi kalar wannan, da kalar wannan, da kuma roba ga tana.
To. Da kaga shine ake buƙata a To yanzu kama masu kallo ka ɗauko kusan abu kala biyar kusan iri ɗaya, amma kuma kowane da sunan shi.
Yau wasu ake buƙata. Eh, kowane da sunan.
Akwai roba, akwai ta mene bambancin duka waɗannan?
Wannan mamar ne.
Me mamar?
Laushi gare mamar muke ce mai.
Na.
Da wannan da mai horar daka da wadda ta tankaɗe wannan in ta niƙa duk ɗaya ne gaskiya. Wannan kuma ɗan ƙanan ne shi ne suke ce mai maza gona.
Ya yake da me?
Maza gona.
Maza gona. Me bambancin su saboda mai kallo ya san amfanin duka?
Wannan ya zuba, wannan ya laushi. Don wannan in ba hura kaɗai ba ba abin da wannan kuma tuwo hura duk ɗaya ne.
Na'am, maza gona.
Yau wannan kuma tuwo zalla.
Na'am.
Ta roba. Ta waya ma ga ta nan tuwo.
Na'am.
Wannan kuma bazzaga ce ta gyaran tsaki. Kamar aka tankaɗe da wannan. Gudun kai asarar garin. Tsauran tsaki sai a yi da wannan. Ka ga riba biyu kenan.
Na'am.
Ka ji amfanin su.
Kowanne da Kuma kowanne in an zo kuna yin shi ne akan farashi ɗaya, kuma ko kowanne a kasuwa yana da bambanci wajen yadin da haka shi ma ƙarar shi na da bambanci.
Kowanne da amfanin shi. Wurin saida su?
Eh.
A akwai bambanci gaskiya.
Menene bambancin su?
Kaga dai wannan 150 za mu saida ta.
Rariyar shi kenan.
Rariyarta.
Na.
Wannan kuma 130. Wannan 120. Wannan 250.
Na'am. Wani ya fi tsada kenan na waya?
Eh, wannan na waya.
Me ke haddasa haka saboda tsayin kayan?
Yauwa, a yanzu kaga wannan in ka buga ta kai ta ga wuta za ta ƙone. Wannan kuma ka buga ta ba ta ƙone ba. Ka ji bambanci.
To a iya cewa kenan za a iya samun shi wancan na faran, za a iya samun waya tashi?
A'a, gaskiya ba a samun shi. Kawai dai kala biyun da na gwada ma hura tuwo hura zalla. Su ne kawai.
Shi ne bambancin su. Bari mu dawo ɓangaren fasaha.
To.
An koyar da aikin rariya, ana koyar da ku na san lokaci da dama, duk da ba gaya masu kallo kuma zan so gaya masu kallo kamar tsawon shekara nawa kana cikin wannan harka?
Gaskiya zan kai shekara 15.
Na'am. To shekara 15 kawo yanzu na san an koyar da ku, akwai abubuwan da wannan an koyar da ku haka ne.
Na'am. Na'am.
Bangaren fikira, ku kana amfani da wata fikira wajen kirkiro wani abu da wanda kai ka kirkiro shi ba can wajen aikin an koyar da kai ba yayin koyo?
Eh, da dama ma.
Kamar me?
Kamar ka ga rariyar kwano wadda ba mu muka buga ta ba. In ta lalace ana kawo ta mu gyara ta. Kuma akwai ta salba da ake saida cikin kwali. Ita ma an ta lalace an kawo ta muna gyara ta. Kaga wannan duk fikira ce domin Allah mu ta zo ma. Sai ko wanda dai Allah ya kama ban ni kaɗai. Akwai da dama wanda duk suna da wannan.
Na'am.
Ka ji dalili.
Wannan shine fikirar da kuka samu.
Shine fikirar da muka samu.
Kuma baya da abin da kuka koya a wajen wajen iyayen gidanku.
Yawwa, wurin ogunan mu. Yawwa.
Yanzu kuma kuna iya wanta ne.
Yau mu muna irin wannan gaskiya.
Me yasa ba ku yin ta ƙarfen, kasantuwan cewa gashi kun ga yanda na ga da dama masu aikin hannu sukan duba su ga menene ake buƙata, don na ga yanzu da yawa kafin a zo sayan wannan an je sayan wancan, musamman a cikin birane, kuma ga ka cikin birnin Katsina yanzu haka.
Na. Yawwa. To gaskiya ita ta ƙarhen muna da wani wa Sani Usima shi ke buga ta.
Na'am.
Aƙalla kan ka buga ta ƙarhe ɗaya kana iya buga wannan 10.
To, amma kuma ai kuɗin ba ɗaya ba ne.
Gaskiya yawanci ma wannan ma na iya yin tsada.
Saboda meye bambanci? To menene yasa?
To ta ƙarhen ba a sa mata irin wannan matsaloli. Sai dai wata mai zuba na.
Waya.
Allah san da na ajiye na gwada ma ita.
Na'am.
To sai dai wata waya ce mai zuba ake sa mata.
Na'am, ba a samun talauci, ita bata da rabe-raben su kenan.
A gaskiya ba ta da rabe raben su.
Kawai kala ɗaya ce ita ko da ina.
Yauwa, ita ba maganar hura ko gyaran tsaki, tuwo ne kawai zalla.
Na'am. Mm.
Saboda ma ban san inda na ajiye ba da na gwada ma ita.
Mm.
Ka ji dalili.
Shi ne yasa ba kwa yin ta.
Yauwa, gaskiya ba mu yin ta.
Wato ma ba ma rashin ba za ku iya ba ne ba, rashin za a iya cewa rashin riba ne kenan?
Ba rashin riba ba ne.
Mm.
Kawai dai yau ka ganta nan.
Mm. Na'am.
Ita ake sa mata ƙarya. To ka ga misali in aka haɗa wannan dan ai wannan za ta iya kashe mu wannan. To aƙalla yanzu in buga wannan 250 yau.
Mm, gaskiya.
To in na sa wannan ƙwara biyar ai tana iya kashe min ita.
Mm.
Kaga ba ta da riba buga ta wurina.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ƙarin ƙyale ta kawai.
To a kuma ɓangaren ba ku da wani abu da za ku iya yi da wannan kayan, dole sai rariya, in ban da rariya ba wani abu da kuke yi?
Sai gyara an kawo, eh gaskiya in dai ɓarin in ba rariya ba abin da za mu yi da shi. Sai dai kamar wasu kaga ita wannan ɗin suna buga ta ganet.
Mm. Mm, ta ɗaki ko
Yawa na ɗaki, to wasu suna yi da ita. Amma mu dai ɓarin rariya kawai take.
Na'am. Ka yi maganan cewa ba awo, sai gashi kuma kowane abu za a same shi. Ita rariya tana da mataki bayan mataki ne, ma'ana girman su tana ko duk girman su ɗaya?
Eh. A mataki mataki.
Okay.
Kaga yadda suke akwai ƙaramai. Dan dai tana cikin gida na gwada ma.
Na'am, to shi ina so in gane rashin awo da ake yi, kamar ka ce ba ku amfani da awo, sannan kuma gashi suna bambanta. Ya kuke iya bambanta cewa wannan kaza ce?
Na. A wannan ba mu ke yin shi ba.
Na'am.
Akwai mai shi kuma can daban yake gawa yake.
Mm.
Da ya zo kawai shi dama da an kame haɗin silin ɗin baki ɗaya. To shi zai auna ya yanka shi kan iyaka ya kamo mu muyi aiki da shi.
Na'am.
Ka ji dalili.
Wato to wajen ita kuma abun nan ɗin fa?
Eh, ita ma nan.
Yanka waya ɗin kenan ko kuma ita abin da ake amfani da ita?
A ita wannan auna ita ma can duk gawan ake auna. Sai a kawo mu mu kuma ci gaba da linka mu yanka mu buga.
Wato kana so ka ce mun rariya in za a yi ta ba aikin mutum ɗaya ba ne kenan?
A gaskiya ba ɗaya ba ne.
Aikin mutane nawa kenan?
Dan ma ka ɗau wahalar rariya gaskiya sun kai kala ya kai 12.
Na'am.
Ka ga dai matakin farko guga, jiƙo, a jiƙa shi da jiƙa sil ɗin da ruwan omo, a lanƙwasa, a yanka kwali, a yanka fata, a yanka yadi, a yanka waya, a yanka roba, a yanka bazazzaga, a yanka ƙarzan, a yanka mamar.
Mm. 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 Kowannensu kuma kowanne akwai wanda ake warewa su yi shi.
Yau kowane kuma sai an yi shi. A wannan duk muke abin mu cikin gida.
Na'am.
Amma dai saɓanin can inda muke so su dama sun riga sun auna sun gama.
Mm. Sannan a zo a jiƙa.
Yauwa.
Da muke ganin cewa ana rariya kamar silin nan ana siyan shi ne kawai a lanƙwasa.
Na.
Ba zai yiwu ba sai an mai wani, akwai wani mataki da ake bi na.
Eh, gaskiya dole ne sai an jiƙa shi da an so kilan an zuba ruwa. Ai da ka ga inda yake miƙe.
Eh. Na'am.
To in saɓanin ba a zuba mai ruwa ba da kilin.
Mm.
To in ka lanƙwasa zai karye.
Eh,
To amma saɓanin idan aka zuba mai kilin haka za mu yi ta lanƙwasa shi in Allah ya yarda ba matsala.
yayin da kuke so.
Yauwa.
Na'am. To mu zo ɓangaren koyarwa.
Na.
Kawo daga shekara 15 zuwa yanzu.
Na.
Akwai wanda suke koyan wannan aiki a wajen koko babu, kawai ba an maida sana'a, ba a ɗauka ba koyo?
A ana koyo sosai ma. Kamar yanzu kaga in gawa ne za a koyar da dama a duk suna yi.
Mm.
Saboda ni nan gaskiya yanzu yanayin kasuwa ta ɗan canza.
Mm.
Da irin farkon kaka ne. Dan nan zaka iske yaran barjak duk muna aiki.
Mm.
To amma yanzu yanayin kaka ta canza gaskiya aikin kawai ɗaya ɗan yi buga da zan buga ni kaɗai.
Kawai wanda za ka saida.
Yauwa, da zan saida ba sai an ta jawo yara ba.
To idan muka koma ɓangaren koyon ita, kamar shekara nawa ake koyon wannan ka ce ka zama ƙwararren mai haɗa rariya? Shekara nawa zai ɗauki mutum ko wata?
Yauwa, to alhamdulillah. To gaskiya ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce.
Mm.
Wannan Allah ya sare mi.
Mm.
Wallahi wata ɗaya ya gama.
Ya gama koyo.
Ya gama koyo.
Mm.
Wani kuma sai abin da Allah ya yi.
Mm.
Sai ya tayi ya tayi da yake gaba abin ga yanan dai. To kaga ko ai abin ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce.
Sai adadin wanda ake bugawa a rana.
Yauwa, sai adadin wanda Allah ya sa aka buga.
Ina wanda kake bugawa a rana za a iya, kamar na ji kana cewa akwai dubu za ka iya yin ƙwarya, ya kuke maganan guda nawa ake bugawa?
Kamar in ni da yaran muka zauna.
Eh.
In Allah ya sa da muna iya buga 250.
A rana.
Yauwa, amma yanzu ni kaɗai zaman da na yi. In Allah ya yarda da ƴan tashe tashe na da mine ne na buga ko 170.
Eh, domin a rana.
In Allah ya yarda.
Kuma tana kai nawa?
Kamar ya?
Kuɗin ita rariya farashin ta.
Sallaman mai aiki.
Eh, a'a, kai matsayin ka na wanda kake saboda kowane ma'aikaci za ka samu cewa yana auna Suna da farashin da suke sayar da kayayyakin su.
Ya ina gaya ma ko ɗazu.
Na'am.
₦130, 150, 250, ₦100.
Na'am, ya danganta da abin da aka yi amfani da shi.
Yawwa. An na gaya ma ta wayar ta yi tsada.
Na'am. Za ka iya yin kuma 200 a rana. Dalilin da ya sa ka san har yanzu amfani ko in ce dalilin yin wannan shiri shine zaburar da matasa. Saboda wannan zaune a haka zai ga cewa shi bai je ya nema ba, bai da ko sisi, amma yana raina sana'a. Sannan kuma in aka yi magana za ka ga su masu sana'a ba a ganin su da daraja, ba a ɗaukar su da daraja. Bari ma in ma tambayan ita kanta ma ya kake mutane suke kallon masu irin wannan sana'o'in. Dan da akwai sana'o'i da dama wanda ba a musu kallon abun nan.
Yawwa.
Ya taka ɓangaren sana'a yake?
Eh to da dama mutane sannan mu ko rariya muka tunkarorin mai mota.
Eh. Mm.
Gaskiya kaga yana gudun mu.
Kamar yaya?
Tana cika wuri ba kuɗi gare mu ba.
To.
Akwai wannan.
Eh.
Sana kuma kamar sauran mutane haka.
Mm.
Inda aka ce ko neman aure ka je yi da, in aka ce rariya kake sai kamar an ɗau ba da wani iko gare ka ba, ₦100, 130 zuwa 200.
Eh.
Ya za ka aure mace haka ce da ta shayar da ita.
To.
To kuma abin ba haka yake ba.
Na'am.
Inda za ka ɗan zauna da mai ita in Allah da minti 20 zuwa awa 1 kai, in Allah da sai ka gane ba sana'a ba ce ta wasa.
Oh.
Don za mu iya jama da bai fi ba sana'a shi.
Saboda ita wannan ɗin.
Yau mu dai sana'a ce sirri ce ta hannu tamu.
Gaskiya ne.
Yau ka ga muka san sirrin ta domin Allah.
Mm.
Tunda duk abin da mutum zai da babbar sana'a shi mu ma mun yi da ita.
Sosai.
To kaga dole alhamdulillah.
Dama ina son zo ɓangaren nasarori tun da ka zo da kanka. Irin nasarorin da aka samu daga shekara 15 zuwa yanzu.
To kamar riga. Na'am. Na'am.
Irin nasarorin da aka samu a cikin wannan sana'a, wane irin nasarori aka samu a ciki?
Gaskiya mun samu nasarori da yawa.
Mm.
Saboda dai kaga da ba aure. Nasara ta farko Allah ya taimake mu na sayi hili a cikinta.
A cikinta.
Na zo kuma da a hankali Allah ya ban iko na gina shi.
Mm.
Har ma da na gina wani wuri ya zube.
Mm.
Ana nan na ƙyale wurin da ya yi da zubewa. To da kuma Allah ya tashi nashi iko baki ɗaya kuma na zo na gyara.
Mm.
Kuma na zo na gida na dai masha Allahu tabarakallah bismillah. Kuma da sauran dai da abokanmu dai gaskiya yawanci kamar mu dai wanda duk muka tashi tare.
Mm.
Gaskiya ba karon da ba gidan shi yake ba.
Duk kuma wannan sana'a ce.
Kowa duk wannan sana'a ce ba mu da wadda ta hita.
Ga an yi aure.
An yi aure an haihuwa ma.
Ɗauki ɗawainiyar a ɗauki ɗawainiyar 'ya'ya.
Yawa a daɗe ne 'ya'ya, a daɗe ne ma har da sauran 'yan al'umma.
Mm. To bari mu je ɓangaren kasuwanci, tafiyar da kasuwancin ku. Ya kuke tafiyar da kasuwancin? Akan zo a same ku ne a siya nan ko kuma ku kuke ɗauka kuke bin kasuwanni da su?
Yau mu ke ɗauka mu tai kasuwa. Amma kuma in mace na sari ko mutum ya ga muna aiki kamar haka abin ya burge shi, ya gani to yana iya gaya ma wani abokin nashi sai ya zo ya sara.
Mm. Mm.
Kuma mu saran mashi.
To ita ƙalubalenta a yayin ka da masu hulɗa, abokan hulɗa wato customers kenan.
Na'am.
Ita ma ya ake ƙarewa da su? Saboda akwai wasu ko ka buga ba a siya ba, ko mutum ya ce mai ka zo ya yi baka bai zo ya ɗauka ba ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Ita rariya tana da irin wannan?
Eh tana da ita. Kamar yanzu mutum za ku yi alƙawari ka bugo min guda kaza sai ya ƙi zuwa. To kuma da yake kasuwa ta Allah ce mu dama ai ka ga kirarin mu ita rariya ƴar sarki ce.
Mm. Mm.
Ba a ci ba a sha daga runguma sai shafa.
To.
Yau kirarin ta kenan.
Ita ba cinye ta zaka yi ba.
Yauwa ka ga in ma mutum bai saya ba, yau tana nan kuma na ita ta kasuwa Allah ya kawo cinikinta a saida.
Tana nan dai.
Ba dai maganar kai kuka ka ce ka yi asarar ta. Gaskiya ba a yi.
Ita babu asara.
Asarar ta a ana asara inda asarar ta take kawai a ce kamar ma'aza saman mota a ɗaure da igiya.
Ta karye.
Yauwa ta kare. To kuma na akwai wani mai gidanmu abokanku.
Eh.
Shi ya ba mu wannan sirri ya ce da ta wannan da ta faɗo ƙara ta kare.
To.
Yauwa shi kirarin kenan. Saboda in yanzu muna taya ta faɗo kaga za a asarar buhun a asarar kuma Allah kaɗai sau da za ta mutu.
Na'am.
Amma idan aka ja aka ɗaure ta gam kaga bai wuce ƙwara ɗaya ko biyu.
Ta karye.
Kuma wannan kare za ta yi ba asarar ta za a yi duka ba.
Eh.
Ko mu hidda yadin kuma silin ɗin sai mun buga ko ƴar ƙarama da shi.
To. Wato da faɗo ta gara rariya
Yauwa da ta faɗo ƙara ta kare.
gara ta karye tun da ba ta karye ba za ta gaba ki ɗaya ba.
Yauwa amma in ta faɗo kaga za mu yi asara da yawa.
Mm.
Amma ko dan ƙwara ɗaya ta kare kuma na gama ba asarar ta za mu yi duka ba.
Gaskiya ne.
Dan Allah da ko yadin ko silin sai mun tsira da wani abu.
Na'am. To Malam Abdulkarim, bari mu je ga irin burin da kake so yanzu, burin ka a cikin wannan sana'a nan da wasu lokaci.
Na'am. Na'am.
Kasantuwan ga ka dai yanzu na ga ba ma a shago kake ba, nan wajen da kake zama a bakin gida ne kake zama wannan.
Na'am.
Wane buri gare ka nan da wasu 'yan shekaru a cikin wannan sana'a?
Gaskiya guri na ba su shekaru ba wannan shekarar ma nake da shi.
Mene ne?
Guri na albarka annabi in biya Saudiya in ci.
Da wannan sana'a.
Da wannan sana'a.
Na'am.
Ana gaya ma an su duk sun jije.
Na'am.
Ka Buri na yanzu wanda ke gaba na cikin wannan sana'a.
A cikin wannan sana'a Sai kuma ita kuma fannin sana'a wajen inganta ta, ya baka da wani buri na ga cewa ka daina yi yanzu haka, ka fara canza waje ko kuma ka sake wani kayan zamani da ake amfani da ita?
Gaskiya a'a.
Saboda?
To ai shi komai dai da mata yake da zamani. Da abin da zai zo in Allah da na zamani, in dai ya shahi sana'ar mu, to kaga an kawo shi. To kaga ai ba ya kawo halin da kanka ba.
To bari je, tunda da lokaci ya kawo jiki, mu ji irin kiraye-kiraye gare ka ga musamman matasa wanda suke nan, tunda gashi yanzu ka mana bayanin yadda kake irin sana'ar da kuma gashi ma yanzu uwa uba kana magana cewa yanzu Saudiya kake hari a wannan Da a cikin ko da a cikin wannan sana'a.
Albarka annabi.
Sannan kuma wani zuwan kana yana ganin kamar ba wani abu ne a cikin al'amuran.
Albarka manzon
Dama dai kamar da aka faɗa, sana'a sa'a ce kuma sirri ce. Wani kira gare ka ga matasa masu raina sana'o'in hannu, ko dai dan sun yi karatu, wasu ma ba su yi karatun ba, ko kuma dan ganin sana'a ba ta iya riƙe su ba?
Na'am.
Wani kira gare ka gare su?
Ni shawarar da nake ba 'yan uwana matasa, a tashi tsaye a nema. Kuma kowa ya kamar raina sana'o na saboda ba sai ka shige ta zaka san ya take. Yawa, amma Allah ya ko abin da zai yi. Mu kuma da ke da shi, Allah ka tsare mu. Fata da nake musu kenan.
To muna godiya sosai da fatan cewa Allah zai cika maka burkanka da kake wannan sana'a.
Amin dan manzon Allah.
Kuma za a ci gaba da koyar da yara masu tasowa domin su ma su dogara da kawunansu a cikin sana'a.
Insha Allah ta'ala, na alƙawali ne muka yi.
To mun gode sosai. To masha Allah, ku masu kallon mu, kun dai ji ta wannan bakin wannan matashi mai haɗa rariya, wato Malam Abdulkarim kenan, wanda kenan cikin birnin Katsina, wanda kuma a cikin jawabin da ya mana akwai ƙalubale da dama da ake fuskanta a wannan sana'a da kuma nasarori ma wanda su suka fi ma kalubalen yawa. Domin kuwa kamar yadda ya mana jawabi cewa sana'ar rariya bata kai sauran sana'o'i ƙalubale ba kamar yadda muka saba. Sannan kalubalen ta kawai daga abokan hulɗa ne da kuma yayin da kake koyon ta. Sannan kuma masu kallo, akwai abubuwa da dama da zama koya a cikin wannan tattaunawa tamu da shi, inda yayi maganan sirri da ke cikin wannan sana'a, sannan da kuma irin abin da ake samu a cikin ta, sannan kuma da irin yadda suke koyar da masu tasowa, da kuma akwai unguwa ta musamman wanda ita wannan aikin gabaki ɗaya ake yi. Kamar na gaya muku cewa lokaci ya kawo jiki, da fatan cewa kiran da wannan bawan Allah ya yi ga matasa za su ji su gyara, wanda kenan ba su sana'o'i na hannu ko kuma masu ma da wani aiki na yi. Sannan hakan su iyaye za su riƙa tura 'ya'yansu wajen yin koyon sana'o'i na hannu domin dogaro da kai. Masu kallo, kamar na gaya muku cewa lokaci ya kawo jiki, a nan za mu da sawa shirin aya. A madadin wannan bawan Allah wanda muka kasance da shi da kuma daukacin tawaga abokan aiki wanda suka kai kawo wajen ganin cewa shirin Sana'a Sa'a na wannan mako ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Ni Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu haɗu a wani makon kuma a cikin wani sabon shirin na Sana'a Sa'a. Mu kasance lafiya.
Allahu mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka har kullum aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka har kullum sana'an mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba. Idan muka ɗau wannan hanya, a kwana a tashi ko wallahi na san sana'an mu tana baya, sannan aikin mu yana baya, sannan ku ƙasan mu tana baya.